Adadin harufan da ke cikin bismillah, mutum yana da lada adadin waɗannan harufa, kowane harafi guda ɗaya lada 10. To ina ga wanda a cikin waɗannan kwanakin ya samu ya haddace abun da yake izu 1 ya karanta shi? Ina ga wanda ya samu izu 2? Ina ga wanda zai samu ya saukan Alƙur'ani daga farko har zuwa ƙarshe? Ashe kun gani babban ƙalubale ne a gare mu. Kuma wannan shine irin abun da ake so a dinga rigegeniya tsakani, a dinga yin competition. Idan ka ga abokinka wane ya yi kaza, me yasa? Na'am, kai ma sai ka dage sai ka fi shi, wancan ya dage sai ya fi wancan. Haka abun da ake buƙata kenan. Kar ya zamana kai a koda yaushe kana yin baya baya a wajen aiki na alkhairi, ba a son irin wannan. Ka yi ƙoƙari a samu kana daga cikin waɗanda ake nunawa da yatsa, ai wane kai, ai wane san barka. Kowa yanzu ya baro nan, ya baro gidan iyayen shi, ya baro katifar shi, ya baro jin daɗi da komai cikin yan uwan shi, ya zo ya takura kanshi a nan, sai dan meye? Dan karatun Alƙur'ani. To kar ka zo kuma ka sanya lalaci, ko ka sanya wasa, ko ka sa yawan bacci ko yawan kasala. A'a, yi ƙoƙari ka ga barin gidan da ka yi, ka zo ka tare a wannan waje, ka yi ƙoƙari ka ga abun ya amfane ka. Mun fahimci wannan? Wannan shine abun da ake buƙata. Kar ya zamana kai ka bar anguwanku ko ma ka bar garinku ka zo, amma kuma ba a samu abin da ake buƙata ba. Wannan mutum ya yi asara. Kuma irin wannan al'umma ita ce al'umma mafi daraja. A ce yau ga ka inda ake karatu ko karantarwa, musamman karatun Alkur'ani, gaskiya wannan falala ne wanda take da girman gaske. Da haka mu yi ƙoƙari mu dage. A yanzu idan mun lura da rayuwa, lokaci ne na ilimi. Ba abun da ake wanda ba da ilimi a cikin shi ba. Duk inda aka ce ma ga mai ilimi, to sai ka ga al'umma suna ɗaukin shi, ka ga al'umma suna ƙoƙarin, kowa yana so a ce dama shi ne. Ba ku ganin irin haka? Yau ko musabaka aka ce an yi musabaka, sai aka ce ga wanda ya na ɗaya, ba dan ba a san shi ba, amma sai ga kowa yana ƙoƙarin ya zai ya samu kusanci da shi. To haka ake buƙata, kowa ya dage, wannan ya dage, wannan yan uwana mata, kowa ta dage, kowa ta yi ƙoƙari ki ga menene abun da zaki yi. Kowa ya dage, ya sa azma, ya sa ƙaimi wajen yawaita karatu. Mun fahimci wannan? Kar mu dinga sa kasala a ciki, kar mu dinga sanya lalaci a ciki. Mu yi ƙoƙari kowa ya samu abun da ya samu. Kar ka zo ka ɓata kwana 10 ko sati 2 haka kawai ba tare da an cimma wani abu ba. Gashi nan kuma bayan karatu an ce za a karantar da mu abubuwan da zai amfane mu na rayuwa, abun da ya shafi skill acquisition yana da muhimmanci. Haɗawa duka biyu ake. Na'am, yanzu rayuwan duka biyu ake, kowane ɓangare. Ɓangaren addinin ka idan an taɓa aji, eh lalle ba dama ne. Idan an zo ɓangaren karatun boko, idan an taɓa aji lalle ba dama. Idan an zo ɓangaren abun da ya shafi sana'a, a ji lalle ba dama. To da irin waɗannan al'umma suke yin alfahari. Amma duk inda mutum ya zamanto malalaci, baya komai, ba za a yi alfahari da shi a cikin al'umma ba. Amma idan ya zamana ka san addininka, ka iya karatun physics, ka iya mathematics, ka san Ingilishi, ka san duk abin da ya shafi ci gaba na rayuwa, idan an zo ɓangaren sana'a za ka iya haɗa takalmi, a'a za ka iya yin tela, za ka iya gyaran mashin, za ka iya kaza, za ka iya kaza. To ire-iren haka su ne waɗanda ake yin alfahari da su a cikin al'umma. So da Allah ina ƙara ba mu shawari, ganin cewa ganan malama ta riga da ta iso, mu yi ƙoƙari mu dage a kowane ɓangare na rayuwa. Ɓangaren karatu kar mu sa lalaci, ɓangaren sana'a kar mu sa lalaci, ɓangaren karatun boko kar mu sa lalaci. A ko ina kowa ya dage. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.